Lokacin da Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ya aurar da ɗiyarsa Aisha, an yi tunanin za a ganka ka halarci wannan biki, sai kuma aka ganka ka ziyarci ɗaurin aure haka da yake da nasaba da wato gidan shugaban jam'iyyar APC na jihar Kano, Abdullahi Abbas.
Ni ina kallon personally bai kamata na je na yi abin da zai iya janyowa fitina a wajen nan ba, saboda position ɗinmu da muka ɗauka ko matsayina da muka ɗauka bai yi wa wasu daɗi ba, kuma wanda bai yi wa daɗi ɗin nan ba akwai jagorori a cikin wannan harkar tamu. Da haka abu mafi kyau da zan yi na girmamawa shine in janye daga zuwa wannan waje.
Tun da shi jagoran Kwankwasiya ɗin bai fito da bakinsa ya yi irin wannan gorin da kake nuna rashin jin daɗi da wasu a cikin Kwankwasiya suke ba, me zai hana ku same shi ku nan da kuka ɗan samu wannan saɓanin don a je a sasanta ku ci gaba da yin siyasan nan haka wadda wasu
To ai gashi ina gaya maka, gashi magana gashi a fili kana faɗa kai ma cewa gashi ya fito gidan rediyo ya ce duk wanda ya ci platform ɗin Kwankwasiya ne ya sa shi ya ci.
Ka gani,
Allah subhanahu wata'ala, saurara ka ji, Allah subhanahu wata'ala ya saukar da wata aya a cikin Alkurani wacce take da matuƙar muhimmanci. Ya gaya wa manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, ya Rasulullah, da zaka ciyar da mutanen duniya gabaki ɗaya, ka jiyar da su daɗi dan ka daidaita zukatansu su biyo ka, su ji suna son ka, ba zai yiwu ba. Allah subhanahu wata'ala shine zai iya yin wannan. Daga lokacin da ka samu nasara sai ka ɗora kanka a matsayin yadda Ƙaruna ya ɗora kansa, cewa Annabi Musa ya masa nasiha cewa ka ji tsoron Allah kada ka yi alfahari. Ya ce a'a, shi wannan dukiya da aka bashi basirarsa ce da wayewarsa da ya iya business ɗinsa ta sa ya tara wannan dukiyar. Allah kuma ya jarrabe shi daga ƙarshe. To kaga gabaki ɗayan mu abin da ya kamata, amma ni ko da wasa ban taɓa cewa Kwankwasiya ko Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ba da gudunmawarsa na zama sanata ba. Abin da nake roƙo shine ƙalilan ɗin gudunmawar da muka bayar, iyaka wannan percentage ɗin mu haɗu mu ma tare da ita, a gan mu a matsayin partners da muka haɗu aka yi, mu zo mu tafi tare. Shi kuma tunda shi ne shugaba ya kamata ya yi adalci a tsakaninmu gabaki ɗaya.
Amma Sanata Kawu, yanzu ka janyo ayoyi daban-daban daga Alkur'ani mai girma. Wasu dama suna cewa kakan in ka samu dama haka kakan janyo ayoyi kuma kai tunda kai kana da ilimin addini haka ka ba su fassara ta addini da tafi daidai da kai. Me za ka ce ga irin wannan zargin da ake maka, ka kawo ayoyi ka ba su fassara, kai amfani da ilimin ka na addini a siyasance?
Tirela 10 da ya kawo, ku je ku tambaya Zakarab da muka ba, wallahi tallahi duka ba taki ba ne, tsakuwa ce.
Lokacin da an shi wannan mulki, yaranmu shekara 3 ba biya musu NECO da WAEC ba.
Shi kuma President Bola Ahmed Tinubu da ya fito ya zanga-zanga, da ya zanga-zanga 13 lokacin na da ya ma Abacha, wa ya harbe shi lokacin ma soja kenan.
Akwai mutane 'yan tsiraru wanda yake so ba kai suka taba abin mai a Najeriya ba, su ma suna da nasu rijiyoyin man.
Butulci ake nema a yanka wa malam, an yanka sa domin ka kada kana guiguyan kashi. Ina dalili?
Siyasar jihar Kano na ci gaba da ɗaukar zafi yayin da aka shiga sabon shekara ta 2025, kama daga rikicin gida a jam'iyyar NNPP ko kuma tsarin siyasar Kwankwasiya da ma wani makamancin irinsa na cikin gida ɗin a jam'iyyar APC mai adawa a wannan jiha da ke da matuƙar tasiri a siyasar arewacin Najeriya da ma Najeriya gaba ɗaya. To shin wanne hali ake ciki? Domin jin wato wasu daga cikin waɗannan batutuwa ne a wannan lokaci muka samu bakuncin Sanata Suleiman Abdulrahman Kawu Sumaila, sanata da ke wakiltar Kano ta Kudu. Distinguished, barka da wannan lokaci.
Alaikum.
Wa alaikum salam. To, mu fara da batun da na san mutane da dama suke ta mamaki, an san ka a tsarin siyasar Kwankwasiya kuma akan haka ma aka zaɓe ka yanzu kujerarka ta sanata, to amma kuma sai aka jin kana ta wurare daban-daban kana sukar tsarin siyasar Kwankwasiya da ma jagoran Kwankwasiyar. Kamar menene ya zafi?
Da farko ni barin baka gyara. A wanne gurare ne na soki jagoran Kwankwasiya ko kuma na soki tsarin Kwankwasiya? Ba na zaton idan ka yi haka ko kuma aka ce haka an yi mun adalci. Amma wanne guri ne na ce mai akan jagoran Kwankwasiya, kamar yaya?
A kamar irin kalamanka da kake magana cewa ku ba ku yarda da ai kaza ba, ya kamata a ce mai girma gwamna ya tsaya ya yi wa mutane kaza, ya yi wa mutane abubuwa, irin waɗannan fassarar da duk jama'a suke bashi shine cewa kamar
Na so a ce ka ringa fitowa, na so a ce ka fito ƙarara ka faɗa. Ni dai kaga abin da zaka fi ta'allakawa ko fassara wannan magana taka kai tsaye, kamar maganan ganu da aka yi ta yi na Abba tsaya da kafarka, wanda ka gani ƙungiyar nan ba ni na kirkire ta ba, bana cikin ta, amma dai mutane ne waɗanda da yawa mun san su, abokanmu, kuma kowa ya san abokanan hudar kowa da matsayin kowa. Ka gani ba za ka kama ni da wannan laifi ba. Na sani na yi taɓa yin hira wanda na gode wa shi gwamna akan matsayinsa da ya faɗa akan shi jagoran namu Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, cewa bai dace ba dama ya yi masa butulci ko kuma ya tafi bashi, ya kamata ya yi masa biyayya, kuma haka ake zato dama, duba da irin yadda ya taho, gidan da ya fito da kuma yadda ya samu kansa. Amma dai abin da na ja hankali shine kamar yadda waccan haƙƙi na mai gidansa ko kuma mai gidanmu gaba ɗaya yake a wuyansa, ya kamata ya sani gaba ɗaya haƙuƙuwan mu ma na mutanen jihar Kano da mu da muka ba da gudunmawa aka yi wannan harkar da mu, mu ma muna da haƙƙi a cikin harkar. Wanda kaga wannan ba suka ba ne, nasiha ce, a shawara aka bayar, kuma duk wanda ya baka shawara ina kallon masoyinka ne. Wannan ba wai wani abu ne sabo ba.
To mu kalli wannan nasiha ta siyasa da kake cewa ka yi wa wato tsarin siyasar Kwankwasiyyar. Abinda mutane suke magana shine wannan nasiha ta siyasa kuna cewa kada mai girma gwamna ya yi wa jagora butulci. Kamar menene ne kada ya wa talakawa butulci kai, wato gara shi jagora shi mutum ɗaya ne shi a ƙashin kansa. To wai wani irin tsari ne na butulci da kuka hango cewa kamar gwamnatin jihar Kano ɗin za ta yi wa mutanen jihar Kano ko kuma tana yi? Abinda mutane suke cewa sun kasa ganewa.
Ni na yi magana ne saboda maganar da mai girma gwamna ya yi a gidan rediyo. A gidan rediyo ya yi wannan magana, ni ma a gidan rediyo na yi wannan magana. Zancen wai za a yi wa talakawa butulci ko jama'ar jihar Kano butulci, ba haka na ce ba. Mai girma gwamna ne ya jaddada a biyayyarsa ga tsarin shugabanmu mai girma Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, da ya jaddada kuma ya barranta kansa da wanda suke maganar tsaya da kafarka. Shine na goyi bayansa cewa ya yi gaskiya da ya ce hakan. Mai gidansa ne ya bashi gudunmawa, ya kamata a ce ya yi mai biyayya. Amma na sake jan hankalinsa cewa to ya kamata ya sani kamar yadda ya zama wajibi ya jaddada wannan maganar, to mu wanda mu ne misali sakan bayan mai gidansa, mu ma muna da irin wannan haƙƙin, kuma duk mutanen jihar Kano suna da irin wannan haƙƙin a kansa. Kuma irin wannan abu fa ba sabon abu ba ne. Duk wanda ya je masallacin Juma'a ranar Juma'a, a tun wata fitina da ta fara ta taɓa faruwa a musulunci tun can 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 baya, zaka ga ana cewa liman yana wasiya da ne muku wasiya da ku ji tsoron Allah, ni ma ina wa kaina nasiha da mu ji tsoron Allah. Duk gaba ɗaya kaga kenan a kanmu shi addinin nan nasiha ne, shi za mu yi masa, shi ma ya mana, kowa ya yi wa kowa. Idan kaga ka faɗi irin wannan shawarar, wani ya zo yana complain, wani ya zo yana yin wani abu, to da wani abu a cikin zuciyarsa kenan. Ai in ka kalle ta a matsayin positive.
Amma distinguish abin shine abin da mutane suke cewa ai ba a yi nasiha ta siyasa ba idan har babu wata matsala. Menene a taƙaice gwamnan jihar Kano baya yin shi daidai da hakuki ganin akwai buƙatar a yi masa nasiha?
Ai saboda irin yadda ya fito ya jaddada maganganu akan waɗancan mutane da suka ringa kiransa ya tsaya da ƙafarsa, ya tsaya da ƙafarsa. Ni kuma na ga wayannan mutane yana cewa su tsaya da ƙafarsa, ya tsaya da ƙafarsu, ya basu an tafiya har aka zo ga wannan lokaci. Shi ne nace ya kamata a ce gwamna ya barranta kansa yanzu, tunda ya barranta kansa da su, to yanzu shine ya tsaya akan cewa bai gamsu da abin da suke yi ba. Kuma magana dai da na faɗa ga ta an zo ta farin duk suka da maganganun da aka ringa yi, dole dai gwamnan wannan shawarar da na bayar da hangen da na yi ita ce ya ce waɗanda suke wannan maganar baya tare da su, har an sallame su daga cikin gwamnati. Kaga shikenan an zauna lafiya.
To wai a yanzu haka da muke ciki, kamar a wani ɓangaren siyasa Sanata Suleiman Abdulrahman Kawu Sumaila yake?
Dan jam'iyyar NNPP ne ni. Dan jam'iyyar NNPP ne ni. Akwai saɓani.
Amma da yawa kuma wasu suna cewa ka fita daga NNPP, amma dai baka faɗi ba ne ba a hukumace.
Ai in dan majalisa zai fita daga cikin jam'iyya, zai je doron majalisa ne ya faɗa cewa ya fita daga cikin jam'iyya da dalilai iri kaza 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 kaza. Amma ni ban fita daga cikin jam'iyya ba, dan jam'iyyar NNPP ne, dan jam'iyyar NNPP ne ni.
To wane irin saɓani ne ka so kai magana an dai samu saɓani, wani irin saɓani ne aka samu?
Akan dan samu, an samu saɓani, ka gane ko? Kuma ba yadda za a yi mutum ya shekara 18, 25, 40 ka ce dole tunaninka da nasa zai iya zamewa ɗaya. Ni zan iya kallon abu ta yadda na kalle shi, kai ma ka kalle shi ta yadda ka kalle shi. A za a iya samun saɓani a nan. Kuma ba wai a wannan NNPP ko aƙida a Kwankwasiya ko kuma wannan siyasar tamu ba, a addinin Musulunci ma, wanda shine saukakke ilahi, addini ilahi, akan samu saɓani a fahimta. Ni da yadda na fahimci abu nake kallon haka ya kamata a yi shi, kai ma da yadda ka fahimci abu haka ya kamata a yi shi. Wannan ba zai sa ka ce ni na fita daga musulunci ba ko kuma ni ba musulmi ba ne. Kai ma kuma ba za a ce ka fita daga musulunci ba, kai ba musulmi ba ne. Idan har manzon tsira wanda Allah subhanahu wata'ala ya aiko masa man ya aiki yake aika masa mala'iki wanda ya yi Isra'i da Mi'raji ya je ya gana da Allah, zai kawo shawara a majalisarsa, wasu su nuna a'a ya Rasulillah, wannan wahayi ce ko ra'ayin kanka ne, ra'ayin kai dace, to ya Rasulillah ga abin da muke kallo ya kamata isauka daga kan nasa ya ɗauki nasu. Ko kuma wani ya ga wani abu yana faruwa ya zo shi ya kawo shawara a ciki, manzan Allah ya yi shiru ba shi da amsa har Allah ya kawo solution a cikin al'amarin. To kaga kenan babu wani zama da za a yi wani ya ce ai iyaka tunanina duk wanda bai bi wannan tunanina ba ko kuma duk wanda bai kalli wannan abin ta yanda nake kallonsa ba to ya saba. Mutane ba sa iya haɗuwa a irin haka, matuƙar haɗuwa ta fice mutum ɗaya, biyu zuwa uku, kuma matuƙar waɗanda suka haɗu ɗin nan sun haura shekara 18, sun haura shekara 25, sun haura shekara 40, dole za su samu saɓani no matter how.
Sanata Kawu, kamar ita NNPP a iya cewa ta rabu gida biyu, akwai ɓangaren Dr. Boniface, akwai kuma ɓangaren Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. A 'yan majalisar wakilai a Kano irin su Alhassan Rurum, su suna cewa sun koma ɓangaren Boniface. Kai kuma a wani ɓangare kake?
Ba za ka ce wai sun koma ba, sun tsaya wasu. Ai gabaki ɗaya jam'iyyar da muka yi yaƙin neman zaɓe da ita, ita ce NNPP mai kayan daɗi. Da ita muka tallata, da ita muka cike, da ita aka zaɓe mu. A lokacin da za a yi ai abin da ya samo saɓani, lokacin da aka fara maganganun nan na saɓani tsakaninmu da su Boniface, an gayyace mu, mun zauna, mun faɗi matsayinmu, har mun je mun yi NEC, dukkaninmu an gayyace mu. Amma daga inda aka fara samun matsala daga cikin azumi da aka yanke shawara za a canza wa wannan jam'iyyar tamu mai kayan daɗi, za a canza mata logo, a cire kayan daɗi a dawo da littafi daga wannan kalar a mai da shi ja. Ni ba a gayyacen ba, babu wanda ya gayyace mu, babu kuma wanda ya gaya mana cewa ga dalilin da ya sa aka yi. Daga nan aka fara samun saɓani, wanda da komai da mu aka yi, amma daga baya aka samu wannan. To da har zuwa yanzu nan kuma ina so ka sani cewa babu wanda ya kira mu ya zaunar da mu ya gaya mana ga dalilan da ya sa aka dawo wannan jam'iyya mai kayan daɗi. Ina tabbatar maka da wannan. Saboda haka idan Kabiru Alhassan ko wasu sun ce a nan suka yi zaman su, kaga kenan ba su da laifi.
Eh to kamar ai jama'a suna son su ji a ina kake yanzu tunda ka ce kana cikin NNPP din.
Cikin NNPP nake. To ai na gaya ma wancan ba a kira na an yi magana da ni ba.
Ma'ana kenan har yanzu kana wurin kayan daɗi inda a nan ne aka zaɓe ka.
Har lokacin da za a kira ni a yi min jawabi cewa ga dalilan da ya sa muka bar wannan muka koma littafi.
To kamar idan jagoran Kwankwasiya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso da ma tsarin Kwankwasiya irin waɗannan maganganu da kake bayyana a matsayin nasiha suka ɗan ɓata musu rai haka suka fita harka a harkar siyasan nan, ya za ka yi da zaɓen 2027?
A zaɓen 2027 gabaki ɗayansa na Allah ne, Allah subhanahu wa ta'ala shi ya sani cewa me zai zo ya faru a wannan lokacin. A ita nasara da faɗuwa dukkaninsu a hannun Allah suke. Idan kana siyasa dole zaka iya tsayawa, zaka iya faɗuwa, zaka iya samu a rayuwa, zaka iya rasawa a rayuwa. Kuma na zo na yi tam ɗaya ma a majalisa, ai wannan ba wani sabon abu ba ne. Shi kansa mai gidan namu a Senate sau ɗaya yayi, Ɗaya mai gidan nawa Malam Ibrahim Shekarau sau ɗaya yi. Saboda haka me za ka damu kanka na cewa go baya? Abin da za mu damu kanmu yanzu shine ya za mu iya yi mu yi ƙoƙari mu ga mun sauke nauyin da muka ɗauka daidai da rantsuwa, daidai da yadda kundin tsarin mulkin ƙasa ya sharaɗa mana. In ka yi wannan, alhamdulillahi, sauran zaɓi kuma ko me ya biyo baya na ne, ba farilla ba ne.
Wato irin kalaman nan da kake a matsayin nasiha da kake kira nasiha, kamar baka da na sanin furta su kenan kamar
Gabaki ɗaya ban yi su da zuciya biyu ba, ban yi su don na ci mutuncin wani ba, ban yi su don na ɓata wani ba, yi na yi don ya zame mana maslaha da daidaito a tsakaninmu. Don haka ba wanda na sani da nake yi a cikin waɗannan maganganu. Kuma dama haka al'umma suke, za ka faɗa wani ya fahimce ka, wani ba zai fahimce ka ba. Misali, in ka ɗauki waccan magana ta wacce ita ce ta janyowa matsaloli, da a ce mai girma gwamna ana fara maganar tsaya da ƙafa ka yana fara samun saɓani da wasu a cikin cabinet ɗinsa, ya ce a ku tsaya, ba na tare da ku, ku tafi, na sauke ku. Kaga ai da ma ba za a zo ana yin wayannan maganganun ba, wanda ba ta da saɓani ga maganar da na faɗa ɗin, ita ce dai ta zo ta faru. A ni a ina ne wanda na ci mutuncin wani? Har mu gama wannan harkar, ni ba da za a yi na zo na ce zan ci mutuncin Injiniya Dr. Rabiu Musa. A na me zan zo in ci mutuncin sa? Me yayi mun zan zo in ci mutuncin sa? Ai mun samu saɓani da yawa a jam'iyyar APC wanda har ya sa muka fita daga cikin jam'iyyar. Abubuwa da yawa sun faru na rashin jin daɗi, amma daga ran da na fita har zuwa yau, me kaji na zo na faɗa akan shugaban gwamnatin na wannan lokacin, shi a Dr. Abdullahi Umar Ganduje? Ka taba ji na shiga gidan rediyo na ce kaza ko na ce kaza ko ga yanda muka yi da shi ko ga yanda muka yi da shi? Kawai na ci gaba da harkokina. Balantana shi Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso wanda ya jagoranci wannan harkokin tamu, muka zo muka kulla wannan abin da muka kulla da shi, to in ce masa me? In ce me a kansa?
Amma kuma mutane suna cewa lokacin da Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ya aurar da ɗiyarsa Aisha, an yi tunanin za a ganka ka halarci wannan biki. Wasu suna cewa ba a ga hotonka a wannan biki ba wanda mutane 'yan siyasa na arewacin Najeriya gaba ɗaya suka zo, sai kuma aka ganka ka ziyarci ɗaurin aure haka da yake da nasaba da wato gidan shugaban jam'iyyar APC na jihar Kano, Abdullahi Abbas.
A to wannan ya samo asali ne daga ni ina kallon personally bai kamata na je na yi abin da zai iya janyowa fitina a wajen nan ba, saboda position ɗinmu da muka ɗauka ko matsayina da muka ɗauka bai yi wa wasu daɗi ba, kuma wanda bai yi wa daɗi ɗin nan ba akwai jagorori a cikin wannan harkar tamu. Da haka abu mafi kyau da zan yi na girmamawa shine in janye daga zuwa wannan waje. Ban je wani ya gaya wa wani na ko ya gaya min wani abu da zai min ciwo har a zuwa na cece ku ce a janyo embarrassment da cin mutuncin mutane ba. Wannan shine girmamawa ce kawai ta sa. Kuma duk lokacin da aka zo ana cece ku ce irin wannan, cece ku ce irin wannan, shikenan sai ka ja ka yi shiru har san da Allah zai warware. Mai gaskiya Allah ya fito da gaskiyar yadda take.
To a yanzu haka kamar kana da ka fara tunanin neman hanyoyin da za ku ɗinke barakar da ke tsakaninku da kamar ɓangaren siyasar Kwankwasiyya don a samu maslaha?
To ni na gaya maka, to yawan meye ne? Me kaji na fito na faɗa in ban da wannan?
A to ai kamar yanzu gashi kai ma ka ce kamar irin wannan abin, irin wannan barakar ce ta sanya ka gaza zuwa ɗaurin auren ɗiyar Kwankwaso don kar a samu matsala.
Gashi na gaya maka misali, a yanzu haka shugaban jam'iyya, ka gane ko, na jam'iyyar NNPP muna kotu tare da ni da shi. Kaga babu dalilin da zai sa a ce mu je mu zauna inuwa ɗaya, yana shugaban jam'iyya ina sanata, in muka janyo embarrassment da hayaniya a wajen nan fa. Misali nake so in gaya maka. Amma ni me aka yi aka kira ni wanda ban zo ba? Na gaya maka tun daga lokacin da aka canza duk wancan zama da aka ringa yi na akan maganganun wannan jam'iyyar tamu da ni aka yi, da wanda na je ni ga shi shugaban jam'iyya, ga na a matsayina na elected representative, ga mai girma gwamna ko kuma da shi da deputy gwamna, mu muka jagoranci zaman nan a Abuja. Amma da aka zo za a yi, ba a kira ni ba. Kaga ban san dalilin da yasa ba a kira ni ba.
To amma ka nemi ji misali a matsayinka na ɗan jam'iyya, tunda mamba kake?
Ɗaya daga ciki ya kira ni ya tambaye ni, a distinguish, an yi kuskure ba a kira ka ba. Na ce eh, a baka zo ba, ba a kira ka ba.
Na ce gaskiya ne. To da Allah ka yi haƙuri, zan kira ka in maka jawabin dalilan da ya sa da yadda abubuwan nan suka faru ba mu san dalili ba. Har zuwa yanzu ina kira, ina jira ya kira ni in ji dalili. Tun daga nan abu ya fara. Wannan na zahiri kenan.
Kuma har yanzu Har yanzu kana jiran kiran kenan, ba a kira ka ba.
Jam'iyya bata kira ni ba, ko kuma jam'iyya a ƙasa ta kira ni ta yi min magana ban amsa mata ba.
To yanzu misali, kana da tunanin sake tsayawa takara a zaɓe na gaba? Domin jagoran Kwankwasiya ya yi magana, yake magana a wata hira da ya da 'yan jarida a ƙarshen shekara, yana cewa idan komi yawan mutanen da kuke da su, amma ba sunan ka ya ambata ba, amma komi yawan da mutane da wani ɗan siyasa yake da shi, inda a cikin tsarin Kwankwasiya yake, tsarin ne aka zaɓa ba shi aka zaɓa ba.
To, ni bana so mu yi ja in ja da shi, ya faɗa in faɗa, bana sha'awar haka kwata-kwata, kuma ina addu'a kada Allah ya kawo lokacin da za mu yi hakan tare da shi. Amma dai abin da zan gaya maka shine ni ba bakon shiga zaɓe ba ne, na ɗaya kenan. Kuma result ɗin nan na inda na fito da ƙaramar hukumata da sauran ƙananan hukumomi 15 yana nan na duk zaɓuɓɓuka da aka yi a baya, za a iya ɗauko su a duba. Wannan zaɓen da muka shiga gaba ɗayanmu da 'yan majalisar wakilai guda bakwai da muka shiga zaɓe da su, da 'yan majalisar a ta ni na dattijai ni kenan a yankina, da kuma shi jagora. Idan ka ɗauko sakamakon na mazaɓu na local government 15 da mazaɓu guda 171 da akwatuna kusan guda 4,000, ka sa a gabanka ka bi su scientifically ka ƙididdige, to daga nan zaka ba wa kanka amsa. Sai ka ɗauko wannan ɗin sai ka kwatanta shi da wannan zaɓen da na baya, abubuwan da suka zo suka ringa faruwa, daga nan zaka ba ma kanka amsa. Amma dai ni ina kallon babu dalilin da zai sa shi ya je shi yana yin magana, ni ma in zo ni ina yin magana.
Mu dubi garan bawul da gwamnan jihar Kano ya yi wa majalisa ta kwamishinoninsa a baya-bayan nan, kamar menene ra'ayinka dangane da waɗanda ya sauke ɗin da ma waɗanda ya naɗa?
To, kaga ni dai ba memba ne na cikin Executive Council na jihar Kano ba, kuma ni ba mai magana ne da yawun shi gwamna ba. Amma a matsayina na ɗan jihar Kano dole ina da ruwa da abin da ake yi. A wanda sunna ce ko farilla ce ta shugabanci, management leadership, a ringa bibiya a ga irin nasarori da aka samu da matsaloli da aka samu, a sauke wasu ko a naɗa wasu ko a ƙara wasu girma ko a rage wasu girma. Akwai wannan. Amma a wannan waɗanda aka sauke ɗin akwai wasu abubuwa da suka ake kallon na saɓani, wanda ina kallon tun farkon al'amarin nan da haka aka yi da ba a kawo halin da ake ciki a yanzu ba. Mai girma gwamna da tun da aka fara maganganun nan aka ga wasu a cikin council ɗinsa suna da saɓani da abin da yake so da abin da jagora yake so, ya kira su ya yi musu magana. In sun bi maganarsa shikenan, in ba su bi maganarsa ba ya sauke su lami lafiya a ci gaba da tafiya, da ba a kawo yanda ake ba. Kuma ina kallon dai har yanzu ita jam'iyya wacce muke ƙarƙashinta da system ɗin akwai wani abu da ya kamata a ce a yi shi, shine crisis management. Babu yadda za ka iya haɗa mutane fa irin haka a ce ba a samu saɓani wannan da yadda yake kallon abu, wannan da yadda yake kallon abu ba. Misali, mu shekara ta 20 tare ko kuma ba ma tare da shi jagoran a Kwankwasiya ko da tsarin Kwankwasiya, Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, wanda daga lokacin zuwa wannan haɗuwar tamu a cikin shekara 20 ina da certificate of return da na ciyo zaɓe a wani platform guda huɗu, wanda kuma har na je an naɗa ni. Ka gani kenan. In ka ɗauki ɗan uwana shi Kabiru Alhassan, shi ma kansa kusan shekara 8 kenan rabansu da tsarin da suke kai na shi Kwankwasiya da shi Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, ko kuma shi kansa Abba, ko shi kansa kai Baffa, Dr. Baffa daga Bichi, ya zo ya haɗu da su ne a 2019, shine haɗuwarsu ta fito very prominent. Da ko ya taka rawa ko bai taka rawa ba, bata fito fili ba, amma kowa ya san rawar da ya taka a 2019. Saboda haka babu mamaki a zo a samu saɓani.
a cikin yanda tafiya take. To kaga idan haka ne, tsaya ka ji, tsaya ka ji.
Amma ka gamsu da
Tunda har za a iya samun saɓani, to dole a tsari na management da tsari na leadership a samu wani crisis management wanda wani zai tsaya tsayin daka ya ga cewa bai kamata ba. Kai me tunaninka, me yasa ka je kai haka? Kai me yasa ka je kai haka? A samu a gyara a ci gaba, haka rayuwa take. Ni abin da na fahimta kenan, kuma ba wai wannan tsarin da muke ciki ba, tsari na magabata haka tsari yake tafiya har a kai ga inda ake so a kai. Amma ba zai iya yiwuwa a ce dukkanin sanda ake da saɓani, a abin da zai iya biyowa baya shine a zage-zage da cin mutunci da baka isa ba, da duk abin da za ka yi ka je ka yi. Dole kowa a tsakanin mutum da ya kai wani matsayi lokacin da aka zo aka haɗu, kuma wannan matsayin da ya kai ya sa aka haɗu aka zo aka yi abin da aka yi tare, to ko dole a samu wani mechanism wanda za a ringa warwarewa, internal mechanism da za a ringa warwarewa irin wannan matsalolin.
Wasu suna cewa irin wannan hali da ake ciki, kamar ka bayyana diyyar da kai da kanka da wato Kabir Alhassan Rurum da sauran dai mutane haka da kuka ci zaɓe a ƙashin kanku. To amma wannan baya nuna buƙatar da take akwai kanku a yanzu a wannan lokacin na ku ƙara ɗinkewa wuri guda da jagoran Kwankwasiya da gwamnan jihar Kano domin a samu siyasa, tsarin siyasa wanda zai ci gaba da taimakon talakawa. Ana ganin cewa abu ya taho abu da kyawu, tsarin ku yana kyau, kuma an zo ana ganin ana samun matsaloli, kuma kamar wasu suna zargin kai ne ma kake bijirewa.
A to ina so in baka gyara. Ni ban ce wai mun ci zaɓe da kanmu ba, a'a. Ban taɓa cewa haka ba. Mun haɗu mun bawa juna gudunmawa, an zo Allah ya sa mun ci zaɓe kuma mun kafa gwamnati. Ban taɓa cewa ni kaɗai na ci zaɓe ba. Amma abin da nake so ka
A kamar ina magana akan certificate of returns da ka samu a baya kafin ka shiga Kwankwasiya.
Eh to ai shine na gaya maka, kaga wannan shine platform ɗin da aka yi amfani da shi aka ga za mu iya, muka zo muka haɗu aka yi wannan abin. Kuma babu wanda yake ja cewa shi injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso shine jagora kuma shine ya ba mu platform, ma'ana shi ya jagoranci wannan harkar. Ya je ya ci gaba da harkar yaƙin neman zaɓensa a ƙasa, mu kuma mun zo Kano mun zauna mun yi duk yadda za mu iya yi a iyaka level ɗinmu har Allah subhanahu wa ta'ala ya sa muka samu nasara. A nan ni abin da nake so in ba da shawara wanda zai kawo warwarewar wannan lamari shine muna so, kana so a Najeriya ko baka so, a arewacin Najeriya kana so ko baka so, a jihar Kano kana so ko baka so, shi jagoran injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso presidential material ne, ya kai ko kuma yana cikin waɗanda ake sa rai su iya zama shugaban ƙasar Najeriya, saboda abubuwa da ya tara kamar guda huɗu zuwa biyar na qualification ɗin nan. A dokance ta ƙasa da kundin tsarin mulki ya cika wannan sharaɗin na shekara ne, na karatu ne, na me. Ƙari wanda za a yi la'akari da shi shine exposure da experience, wato goguwarsa da kuma daɗewa da i a cikin al'amarin da yanda ya yi ta harkokin nan. Ya shiga zaɓuɓɓuka daban-daban, an naɗa shi daban-daban, ya san daɗin wannan harkar, ya san wahalar wannan harkar, wanda wannan ba ƙaramin qualification ne da zai sa a zaɓe shi a kai ba. Kuma ya zo ya yi ƙoƙarin ganin ya yi ɗin, shi Allah bai sa ya yi ɗin ba. Kuma kujera guda biyu kusan ita ce a gabansa, ko mataimaki ko shugaban ƙasa. Kuma mutane suna kallonsa a matsayin wanda za a yi Allah zai yi amfani da shi ya fitar da ƙasar nan ko ya fitar da mutanen Najeriya daga cikin halin da suke ciki. To abin da nake kallo wanda ba a so a faɗa shine dole ne ya yarda cewa abin da yake so ya kai na shugaban ƙasa a Najeriya, rikicin da ke Najeriya, wato ƙulle-ƙulle da damuwa da sarƙafefeniya da cikurkuɗewar harkokin Najeriya, abin fa da zai je ya bayar a matsayinsa na shugaban ƙasa dole a wannan halin da yake ciki sai ya ba da shi. Shine na yayi haƙuri, yayi afuwa, ya yarda cewa kowa zai iya kuma kowa yana da tasirinsa. To ta haka ne za a zo a haɗu, in Allah ya sa ya zama shugaban ƙasar Najeriya nan a samu nasara. Amma wayannan duk abubuwa da ake kawowa da wanda suke so abubuwan nan ya zo ya zama a haka, wanda in an yi magana a ce an fara maka gori kai baka isa ba, an fara nuna maka ma cewa kaman kai a cikin harkar ma baka taɓa Tasiri ba sai yanzu ne ka taɓa yin tasiri a cikin harkar siyasa. To abin da za a zo ƙasa ga baki ɗaya 36 state a zo a zaɓe shi. Yanzu in ka duba wani da yake Jigawa ko wanda yake Enugu ko wanda yake ina ne, zai zo ya kawo mutanensa, a zo a haɗu, ya ba da experience ɗinsa, ya ba da background ɗinsa da exposure ɗinsa, a zo a ba da gudunmawa. Fa sai an yi haka ne mutum zai zo ya zama shugaban ƙasar nan. Saboda haka ya kamata wanda suke irin wannan magangana, za a taho da gori, za a taho da cin mutunci, ko a ce sai da wani za a yi ko ba sai da wani za a yi ba, su sani cewa kadararsu ba wai kadara ce da mallakin kawai wai Kwankwasiya ba, ko kuma kadara ce mallakin Kano ba. Kadara ce wadda Allah Subhanahu wa ta'ala ya watso ta, wacce daga dukkanin alama ake so a yi amfani da ita, Allah Subhanahu wa ta'ala ya kawo wani sauye-sauye wanda mutane za su ji daɗi. Kuma yanzu da Allah ya bashi, tsaya ka ji, da Allah ya bashi Kano, experience, experiment ne a ga to ya zai iya yi.
Amma Sanata Kawu
Yanzu ga jihohi 36, duk wannan abubuwa da suka zo suka faru. A yanzu Asiwaju Bola Ahmed Tinubu ai yana da saɓani da wasu, kuma yana da rashin a wannan zaɓen da ya fice wanda ba su zaɓe shi ba, da kuma wanda sun zauna tun da aka fara suke da saɓani da shi, da kuma waɗanda sun fito an zo an yi da shi. Amma har zuwa yanzu in ka kula za ka ga cewa ya takun yake, ko kuma duk waɗanda suka yi shugaban ƙasa. Saboda haka ina kallon mutane su daina kallon abin gajeren kallo, su buɗe idanunsu, su buɗe tunaninsu, su kalli abin nan sama da yanda suke kallonsa. Najeriya ƙasa ce mai girma wadda kowa ake buƙatarsa ya zo a haɗu a yi tare da shi. Buhari sai da ya tsaya zaɓe sau uku a matsayinsa na Buhari, amma abubuwan suna ƙin yiwuwa. Ko da ya zo da ƙuri'a, to da wani abu da ya rasa. Ko da ya zo da ƙuri'a, akwai wani abu da ya rasa, yana neman wannan abun. Sai a zo waɗanda suka zo suka kawo wannan abun aka haɗu, sai gashi ya zo ya zama shugaban ƙasar, ya yi shekara 4. Saboda haka lokacin da kake kallon kana da tarin mutane, wani kuma yana da hikima ta yadda za a je a kare ƙuri'ar. Wani zai iya kawowa kuɗi, wani zai iya kawowa kaza, wani zai iya kawowa kaza, wani zai iya kawowa kaza. Allah Subhanahu wata'ala yana da hikima, yana da dabara. A 2019 da Kwankwasiya da Abba da shi mai girma gwamna, ai mai girma jagoranmu, suka yi attempting, abin bai yiwu ba. Ko da sun ci, ba a dai ba su ba, kuma ba su yi ba. Mu ma Allah yana da hikima, mun je mun yi attempting, Allah bai bamu ba. Amma Allah sai ya zo ya haɗa mu ga baki ɗaya, ya ce dole sai mun zo mun haɗu tukuna za a iya kaiwa ga wannan nasara ɗin. Kaga babu dalilin da za ka fara tunanin cewa babu Kawu ko ba Kabiru ko ba Abdullahi ko ba wane ko ba wane. Dole ne siffa ta farko mu yi haƙuri da junanmu.
Amma Sanata Kawu Sumaila, Sanata Kawu, a nan zan shigo, kamar tunda shi jagoran Kwankwasiya ɗin bai fito da bakinsa ya yi irin wannan gorin da kake nuna rashin jin daɗi da wasu a cikin Kwankwasiya suke ba, me zai hana ku same shi ku nan da kuka ɗan samu wannan saɓanin don a je a sasanta ku ci gaba da yin siyasan nan haka wadda wasu suke
To ai gashi ina gaya maka, gashi magana gashi a fili kana faɗa kai ma cewa gashi ya fito gidan rediyo ya ce duk wanda ya ci platform ɗin Kwankwasiya ne ya sa shi ya ci. Ka gani Allah subhanahu tsaya ka ji Allah Subhanahu wata'ala, saurara ka ji, Allah Subhanahu wata'ala ya saukar da wata aya a cikin Alkurani wacce take da matuƙar muhimmanci.
To ai kamar tunda bai faɗi sunan ku ba kila.
Ya gaya wa manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, ya Rasulullah, da zaka ciyar da mutanen duniya ga baki ɗaya, ka jiyar da su daɗi dan ka daidaita zukatansu su biyo ka, su ji suna son ka, ba zai yiwu ba. Allah Subhanahu wata'ala shine zai iya yin wannan. Ka gane ko? Kenan kaga aiki ko hikima ko dabara ko kulla ko warewa ba za ta iya sawa ka zama ba. Allah Subhanahu wata'ala shine za a yi. Akan yaƙin Badar Allah ya ce wa ma ramaita iz ramait, ya Rasulullah, lokacin da aka yi wannan jifa fa ko aka watsa wa'annan duwatsu, ba kai ka watsa ba da kake kallon an watsa, Allah shi ya janyo sanadin da har aka watsa suka makance kuka jagorance. So daga lokacin da ka samu nasara sai ka ɗora kanka a matsayin yadda Ƙaruna ya ɗora kansa, cewa Annabi Musa ya masa nasiha cewa ka ji tsoron Allah kada ka yi alfahari. Ya ce a'a, shi wannan dukiya da aka bashi basirarsa ce da wayewarsa da ya iya business ɗinsa ta sa ya tara wannan dukiyar. Allah kuma ya jarrabe shi daga ƙarshe. To kaga gabaki ɗayan mu abin da ya kamata, amma ni ko da wasa ban taɓa cewa Kwankwasiya ko Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ba da gudunmawarsa na zama Sanata ba. Abin da nake roƙo shine ƙalilan ɗin gudunmawar da muka bayar, iyaka wannan percentage ɗin, mu haɗu mu ma tare da ita, a gan mu a matsayin partners da muka haɗu aka yi, mu zo mu tafi tare. Shi kuma tunda shi ne shugaba, ya kamata ya yi adalci a tsakaninmu gabaki ɗaya, ba wasu su je su ringa ƙulla abin da babu shi don son zuciyarsu kawai don a samu biyan buƙata ba. Kuma kowa ya san waɗanda suke da irin wayannan abubuwan suke ta yin wannan abubuwan.
Amma Sanata Kawu, yanzu ka janyo ayoyi daban-daban daga Alkur'ani mai girma. Wasu dama suna cewa kakan in ka samu dama haka kakan janyo ayoyi kuma kai tunda kai kana da ilimin addini haka ka ba su fassara ta addini da tafi daidai da kai. Me za ka ce ga irin wannan zargin da ake maka, ka kawo ayoyi ka ba su fassara, kai amfani da ilimin ka na addini a siyasance?
To dai wannan yana ɗaya daga cikin alamar rashin rabo, kai a ƙarshe ma zai iya kasancewa a wani nau'i ne na ridda, ka ja aya ka fassara ta ta yanda kake so don ta biya buƙatarka. Akwai standard fassara ta magabata da suka yi, dole a kanta za ka tsaya. Kuma na yi imani ni duk lokacin da Allah Subhanahu wata'ala ya sa na yi magana ko na ba da misali, ina tsayawa irin haka, ba zan taɓa yadda na yi wani abu wanda zai fitar da ni daga cikin addinin Musulunci ba. Amma abin lura kawai, ni fa in na ja aya ko na fassara aya ko na ja hadisi ko na fassara hadisi, ni fa ba kowa nake gaya ba. Wanda yake jin tsoron Allah, wanda ayoyin za su yi tasiri a kansa, wanda ya yarda cewa Allah Subhanahu wa ta'ala ya saukar da wannan Alkur'ani domin ya zama wa'azi da tunatarwa ga masu jin tsoronsa, to ni su nake gayawa. Wanda baya ciki kada ya wahalar da kansa, ni ba da shi nake ba. Ba ruwana da shi, ba da shi nake ba. Kawai.
To, mu je gaba a sanata, kamar tsohon sakataren gwamnatin jihar Kano Dr. Abdullahi Baffa Bichi ya yi barazanar sakin ko kuma fasa wani kwai da ya ce yana da wari da zai iya girgiza tsarin siyasar Kwankwasiya. Kamar me za ka ce kan wannan kalamai nasa?
Ni ba na goyon baya kwata-kwata, wannan magana ma bata taso ba, kuma zan neme shi zan gaya masa cewa babu dalilin yin wannan magana. Sanda aka yi suna tare aka yi gabaki ɗaya. In dai bai yi magana sanda aka yi wannan laifin ba, ya san laifi ne ya ƙi yin magana, to babu dalilin da ya sa yanzu zai fito yi shi. Kawai a yi haƙuri, an haɗu, rabuwa ta zo, Allah ya haɗa kowa da rabansa kawai, shi kenan. Ni shawarar da zan iya bayarwa kenan akan wannan.
Amma kai a wurinka kana da irin waɗannan bayanan da ya ce idan ya fito da su za su iya tada hazo?
Ban yi aiki a cikin gwamnatin Kano ba, ba ni da irin wayannan jawabai, kuma ni gaba ɗaya ba wani mutum da zai ce na je ina neman wani information domin gaba na yi amfani da wannan information ɗin a kansa don na tozarta shi ko na ci masa mutunci. Na fi yin abin da ke a zahiri, kowa ya ga abin da ya faru, na yi magana a kansa.
To ga wata tambaya wadda na san mutanen jihar Kano da yawa suna son su ji amsa ta daga Sanata Kawu Sumaila. Yaushe Sanata Kawu Sumaila zai fito ya bayyana cewa ya koma jam'iyyar APC a hukumance?
Ni ba mi da kai na ce zan koma jam'iyyar APC ba, yanayi ne yake kamawa. Lokacin da na ce na bar jam'iyyar NNPP na koma APC, na koma jam'iyyar NNPP, lokaci ne yayi. Kuma da wasu variables da wasu dalilai da suka tabbata a ƙasa a kuma da ƙashin kaina, wanda an yi duk ƙoƙarin da za a yi wajen shawowa kan wannan matsalolin, ba su shawo ba, har haka ta zo ta faru. Don haka ni ba wanda na yawa magana cewa gashi abin da zai zo shi ya faru, amma dai siyasa muke yi, tunda ba wai a NNPP na tsaya zaɓe ba, a na fara siyasa ba. Kuma duk wanda ya daɗe yana yin siyasa a jihar Kano yau shekara 32 ko shekara 33 ya san ina cikin wannan harkar.
Amma akwai yiwuwar nan gaba ka
Saboda kaga kuwa ba za ta tsaya iyaka nan ba.
Yawa, to kama kamar faɗi abin kenan kamar, amma akwai yiwuwar a nan gaba ka iya sauya sheka, ko dai diyar da za a je a dawo kana da cikin jam'iyyar NNPP ba za ka taɓa fita ba?
Allah shi ya san gobe, amma dai ina tabbatar maka da cewa dalilai da suka sa haka ta faru a baya, shin da irin waɗannan dalilan yanzu, da irin waɗannan dalilan yanzu kaga babu mamaki. Amma dai ni na sani cewa me zai faru gobe, me zai faru gobe, wannan a hannun Allah yake. Amma fa ina tabbatar maka da cewa babu wanda zai iya cewa yau shekara 33 ko 34 ba na yin wannan harkar siyasa. Duk zan iya ɗauko maka history da tarihi na cewa ina yi. Kaga kenan wannan abun ko ba zai sa na yi ko na daina ba.
Ana zargin wasu a jihar Kano suna zargin gwamnatin APC a gwamnatin tarayya ta saye ka Ta hanyar baka kwamiti mai gwaɓi a majalisar dattawa na man fetur. Kamar kai a wurinka, wasu za su so su je ya aka yi wannan cinikin, idan har ciniki ne?
To, watakila ka san su ne dillalan, ko kuma so sun je da tasa hajjar ba a saya ba aka saitawa. Amma ni ban ga wani abu sabo ba. Kamar yadda nake shugaba, ai kamar yadda aka bani shugaban kwamitin man fetur, ai dan uwana Sanata Rufai Sani Hanga, mai gidana, Sanata Rufai Sani Hanga, shi ma yana cikin shugabannin majalisar dattijan, wanda kowa ya san kunshin shugaban majalisar dattijai na yanzu APC ce ta naɗa mana su. Kowa ya san haka. Me yasa shi ba a ce haka ba? Ko kuma waɗanda suka yi shugabancin kwamiti a majalisar wakilai, su ma an ba su shugabancin kwamiti a can. Me yasa su ba a ce a sayan su aka yi ba, sai ni za a ce saya ta aka yi ko kuma kwangila aka bayar? Wannan is natural. Presidential system of government muke yi. Tunda presidential system of government muke yi, kowanne ɗan jam'iyya zai iya zama kowanne irin kwamiti a cikin wannan lamarin. Baran ma idan ya ga cewa zai iya taka rawa wasu za ta iya kawowa sauyi ko canji a mazaɓarsa. Amma kwata-kwata ba ya stick ne na cewa za ka iya a wai ka koma wata jam'iyya ko kuma ni babu wani mutum da
Amma misali, idan babu wannan cinikin kamar yadda suke zargi, ana ganin kana tafiya mai kyau haka, kana ɗasawa da wasu daga cikin jam'iyyar APC saɓanin baya, to shine watakila ya kawo zarge-zargen. Kamar menene ya ƙara sanya alaƙa take ƙara yin kyau?
Wannan ba wani sabon abu ba ne. Kai ka san mu ma gwamnatin, shugaban gwamnatin mu shi Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, ai shi ma ba za ka iya cewa ba sa ɗasawa da shugaban wannan gwamnatin Asiwaju Bola Ahmed Tinubu ba. Kowa ya gansu sun je sun zauna, an yi sun yi mitin tare, sun je su sun zauna har a France, sun je sun yi maganganu. Ai mun kawo level ɗin da ko ma waye ba zai iya cewa ga iyaka wanda zaka je ka yi abota da shi ba. Kuma game ne of interest. Idan interest ɗinka ya zo daidai da nawa, shikenan sai mu haɗu mu yi aiki tare. Lokacin ni interest ina bai zo daidai da nasu ba, sanda APC da gwamnatin Asiwaju ta ce a je ga shugabannin da za a yi, ni ban goyi baya ba, amma su abokan tafiya ta 'yan majalisa da muka tafi da su daga Kano ga baki ɗaya sun bi umarnin Bola Ahmed Tinubu, sun bi umarnin APC, sun je sun yi aiki tare a wannan lokacin. To me yasa su ba a ce haka ba sai ni?
To a baya akwai wata magana da kai a baya, kamar ina ga tattaunawa ce kai da 'yan jarida, kake cewa su Kwankwaso su ne suka sanya kai yin alaka da jam'iyyar APC. To tun da kujerar gwamnan jihar Kano a lokacin da ake ganin kamar ita ce ta sanya ka alaka a lokacin da take rawa, tunda yanzu ta tabbata a hannun jam'iyyar NNPP, me zai hana ka daina alaka da bibiyar mutanen APC, ka zauna a inda aka san ka wuraren jagoran ku Rabi'u Kwankwaso?
Wannan maganganu ba maganar rediyo ba ce ko maganar jarida ba ce. Shi mai girma gwamna da wasu a cikinmu sun san abin da nake nufi da wannan maganar. Kuma Allah subhanahu wata'ala yana nan, shi yasa ya bar kansa alƙayyumu, kuma alimun ne shi, iliminsa ba zai yanke ba. Shi ya san jiya, ya san yau, kuma ya san gobe. Allah kuma yana gani, kuma zai yi mana hukunci a wannan alakar da muka zo aka yi ga baki ɗaya. Kuma ba ni kaɗai ba ne, mu da wasu, kuma ba wai sai 'yan jihar Kano ba wanda suke shaida. Kuma a jihar Kano ɗin ma akwai wasu waɗanda ba 'yan siyasa ba wanda duk shaida ne akan wannan abin. Kuma Allah subhanahu wata'ala ya gani, idan wannan abin da muka zo muka yi, yi muka yi don mu cutar da gwamnatin Abba, ko mu cutar da Abba, ko mu cutar da jagora, ko mu cutar da mutanenmu da suka taho a wannan yanayin, Allah subhanahu wata'ala, na yi addu'a, Allah yana nan, kowa a niyarsa ta bi shi, Allah zai saka musu. Amma ni dai na sani babu wani abu na cutarwa a wannan lokacin illa soyayya, illa ƙoƙarin tabbatar da abin da mutanen jihar Kano suka yi kawai shi na je na yi. Kuma duk abin da ya faru daga baya, wallahi ba na zargin kowa, ban ce komai ba, amma Allah subhanahu wata'ala ya yi mun hukunci da abin da na aikata da dalilin da yasa na aikata wannan abin.
To kamar kusan a iya cewa tambaya ta ƙarshe akan wannan, masu adawa da kalaman da kake furtawa a baya-bayan nan suna saurin tunasar da kai a comment section duk lokacin da aka sanya bidiyon ka a shafukan sada zumunta, sukan je su rubuta cewa kana ka manta yadda tsohuwar gwamnatin Ganduje a Kano ta hana ka takara, duk yadda ka so ka samu takara ta hana ka takara, amma tsarin siyasar Kwankwasiya, ta farkin nan na Kwankwasiya ya baka takara, kuma a yanzu kana nema ka fita daga tsarin. Me za ka ce ga masu baka wannan shawara?
Amma dai a comment ɗin ba su taɓa cewa kasawa ta ce ta sa ba.
Zalunta ta suke cewa an yi, sai wani ya yi adalci. Kuma a wannan lokacin ba su taɓa cewa na faɗi zaɓe ba, na ci zaɓe da mutanen da suke goyon bayana. Kuma a wannan lokacin an tsaya takarar sanata ɗin a Kano South Senatorial District, akwai ƙuri'un da shi wanda ya tsaya wa PDP a baya, Kwankwasiya kenan, ya samu, akwai wanda mu ma namu ya samu. Yanzu kuma akwai wanda na samu, akwai wanda suka samu. Kuma in ka koma ƙaramar hukuma ta a zaɓen 2019, ga yawan ƙuri'ar da Kwankwasiya ta samu, ni ma kuma ga ƙuri'ar da na samu. Kuma yanzu ga ƙuri'ar da aka samu, ga ƙuri'ar da aka samu. Duk wanda ya ce haka gaskiya ne, an bani platform. Amma abin da nake roƙonsa, ya je ya bi sakamakon nan ya duba ya gani. Da aka bani, shiga gida na yi na kwanta har sai ranar karɓar certificate. Na je na karɓi certificate, mutane sun zaɓe ni, ko tsayawa na yi a ƙoƙarin haɗa kai da kaiwa da kawowa a kan Kwankwasiya da NNPP ta ci zaɓe? Ɗaya kenan. Na biyu, me yasa wasu da aka ba su a Kwankwasiyar suka kasa ciyowa? Kaga kenan ba wai Kwankwasiya ce kawai ba, akwai abubuwan da ake haɗawa da su a zo a ciwo zaɓen. Kuma wannan aka gani aka yarda cewa na zo mu haɗu mu zo mu ci zaɓen. Kuma duk maganganun nan, ɗaya daga cikin sahu na farko da suka yi mun magana akan mu zo mu haɗu shine wanda ya tsaya sanata ɗin, shine Abdullahi, Honorable Abdullahi Rogo, Sani Rogo. Yana cikin na farko abin da ya kira ni gidansa ya gaya mun, kuma ba ni kaɗai ba ne, da wasu daga cikin 'yan uwansa da 'yan uwana, shine zai sauka daga wannan takarar, zai yi ƙoƙari ya je ya ga cewa ni na zo na tsaya wannan zaɓen, saboda abubuwan da yake kallo guda uku ya faɗa min su. Shi zai dawo ya zo ya tsaya takarar House of Representative. A lokacin ma muna da takaddama, domin shi ma yayana, ɗan uwana, abokin tafiyata, Honorable Haruna Isa Daidai, yana kan kujerar, shi ma kuma yana son tsayawa. Kuma shi ma ya gaya min cewa ya kamata na zo ni mu komo cikin wannan jam'iyyar. Shi ne Attorney General na yanzu, mu zo mu tsaya zaɓen. Har Allah subhanahu wata'ala ya kawo yanayi da aka warware matsalar. Shi wannan yau gashi Attorney General, wancan gashi a dan majalisar jiha, ni kuma ga na dan majalisar tarayya ai dattijai. Kaga kenan maganan nan, zancen gori a tsakaninmu bai taso ba. Kowa ya yi abin da yake kallon zai iya yi. Ba shi da wani amfani a tsaya zaɓe ba a ci ba. Amfanin zaɓe shine a ce an ci zaɓe. In an ci zaɓe ne za a iya yi wa mutane ayyukan alkhairi. Da yawa waɗanda suke irin wannan furucin, a cikin shekara guda da muka yi muna yaƙin neman zaɓe, muka yi ta kaiwa da kawowa, muka yi duk abin da za mu yi a kan jam'iyyar ta ci zaɓe. Ai mun yi. Su suna ina? Suna ina? Kuma su wancan da ake ganin sun mun rashin adalci, ga yanda suka wayi gari, kuma ga maganganun da suke yi. Shin su ma wa'annan suna so shikenan su yi? Wancan lokacin mun gaya musu, ku guji zalunci, domin shi zalunci duhu ne. Ku guji a addu'ar wanda aka zalunta, ba ta da hijabi daga sama. Amma suka ga abin kaman wasa, har Allah subhanahu wata'ala ya zo ya karkato da zukatan Kwankwasiya, ya karkato da zukatan waɗanda muke tafiya tare, aka zo aka haɗu, aka zo aka yi wannan zaɓen. Wato ina sake jaddadawa, ku ka je ka duba ƙuri'un da aka yi zaɓen mu a wannan ranar, da ni da shi Madugu da 'yan majalisar tarayya. Za ka iya fahimta daga wannan sakamakon shin mun ba da gudunmuwa ne ko kuma ba mu ba da gudunmuwa ba. Ko kuma ka dawo sati 2 da aka zo aka yi zaɓe ka gani, sai da muka faɗi da mun cinye gaba ɗaya, amma da muka dawo ba yadda ba mu yi ba. Tashin farko muka faɗi kujera huɗu. Da muka dawo, inda muka je muka yi inconclusive wajen kujera bakwai, muka zo muka sake yin inconclusive. 'Yan majalisar jihar suna ji, su jubi margin ɗinsu, su jubi margin ɗin wancan satin da aka zo aka yi zaɓe. Irin wannan abin ya kamata a ce mun zauna muna nazarin su politically, mu fito da maganganun nan a fili, amma ba kawai wani wanda sanda ake yi din ma shi bai damu ba, an matsa sai ma an bashi kuɗin mota zai je shi inda ake taro, ko kuma bai ma san yanda aka yi ta rigingimin har Allah subhanahu wa ta'ala ya sa muka zo aka zo aka ce an ci zaɓen ba. Ba gabar da na taɓa cewa injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso ba shi da tasiri a wannan cin zaɓen da na yi, kuma ba wata gaba da na taɓa cewa Kwankwasiya ba ta da tasiri akan cin wannan gaba da na yi, a cin wannan zaɓe da na yi. Kuma duk lokacin da mutum ya yi ƙoƙarin yin adalci, Allah sai ya taimake shi. Duk lokacin da mutum ya yi ƙoƙarin daidai, Allah sai ya shigo cikin lamarinsa. A wannan lokaci Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso practically, scientifically ya zuba alƙalman nan, ya gani cewa ana da buƙatar mu. Muna zuwa wajensa, muka je muka yi magana da shi, muka haɗu, babu wani sharaɗi, ba komai, har Allah subhanahu wata'ala ya sa aka zo aka yi zaɓen nan, aka zo aka ci. Kaga kenan ba wai a gida muke a kwance ba. Akwai mutanen da an sun fi na alaƙa da Kwankwasiya amma ba su ci zaɓe ba. A wancan da aka yi ba su ci zaɓe ba. Kuma idan fitowa da irin ƙididdigar da za a yi ta sakamakon nan, duk wanda suke maganganun nan ba sa nazari. Idan an gama zaɓe, ya kamata a zo a yi bibiya na yadda zaɓen nan ya kasance. Ya muka yi a pre-election, ya muka yi a election day, ya muka yi a post-election. Pre-election, tun daga fitar da takara da kamfen ɗinmu da kuɗi da muka ɓatar da yadda aka tara kuɗin da yadda muka yi agent da yadda duk abubuwa suka kasance, mu fito da su mu zo mu duba domin gaba. Na biyu, election day, wadda irin ƙalubale muka haɗu da shi a wannan ranar ta election, shi ma mu came mu ajiye. Post election, daga ran da aka fitar da sakamakon zaɓen aka ce wane ya ci, wane ya faɗi, inda muka ci da ƙuri'a nawa muka ci, inda muka faɗi da ƙuri'a nawa muka faɗi, shin cin da muka yi yanzu ya sha bamban da na jiya da na shekaran jiya da na shekaran jiya waccan, me ya janyo yanzu muka ci, inda muka faɗi me yasa muka faɗi a wannan lokacin? To idan muka tattare wa'annan jawaban iyaka haka, da su ne za ka yi amfani ka yi tunkari gaba. Amma duk wanda suke yin wannan maganar gaba ɗaya kawai molanka suke yi, ba ma su damu ba. In duk abin da zai zo ya faru, su in ka ba su da irin wannan maganganun, a inda mun ba su sanda aka zo ana rigima a Dala, ai da zuwa za a yi mana abin da ba shi kenan ba. Inda mun bari sanda aka zo ana rigimar da akan faɗar sakamakon, Baffa yana ciki, shi SSG ɗin yana ciki, ana fafatawa da shi, mu muna waje muna magana, bayan mun taho da yankunan mu, ai da yanzu ba wannan maganar ake yi ba. Kai dole da waɗanda za su tsaya ɗin, waɗanda suke yin wannan maganar su a lokacin ma ba ma za su iya fitowa su je a yi wannan da su ba. Amma mu sai da rayuwar mu muka yi. Bayan an yi zaɓen mu an gama, ba mu yarda cewa shikenan babu mai haƙi a kanmu ba. Yarda muka yi mafi mahimmanci bayan zaɓen mu shine kujerar Abba Kabir Yusuf. Wanda za su fi ba da shaida su ji tsoron Allah da ni da su 16 su ne 'yan majalisar jiha. Ka aika musu da wannan ƙasar ɗin, su ji tsoron Allah su fito da wannan maganar da zan yi. A wata kwana wa'annan kwanakin bayan an zaɓe na zama sanata, da wannan zaɓen zuwa a zaɓi Abba, meye ban yi ba tsakanina da ni da su? Su sun sani, su ji tsoron Allah. Allah zai tada mu da mu da su ya tambaye su har sai da Abba ya ci zaɓe. Saboda mun sani cewa cin zaɓen Abba rumfa ce a gare mu ga baki ɗaya.
To, sanata,
Ita wannan senatorial tamu, kana so ko baka so, haɗuwa da muka zo muka yi ya ba da tasiri iri biyu. Ya ƙara wa mutane ƙwarin gwiwa a jiha cewa irin suwa ne, irin suwa ne sun shigo yanzu, ba irin da ba ne. Irin fifikon da da zaɓen 2019 aka yi a Kano South, APC ta yi wa PDP Kwankwasiya, wannan karan ba ta yi mata ba, NNPP din ce ta yi wannan fikon. Za ka iya fahimtar haka ne idan ka je ka duba sakamakon Sumaila. Wancan lokacin mun hau Ganduje, a Ganduje tare muna gaba ɗaya, mun hau shi da ƙuri'a, mun hau PDP Kwankwasiya da ƙuri'a 10,000. Amma a wannan lokacin Abba ya hau Gawuna da ƙuri'a 10,000. Wannan zai iya nuna maka a fili cewa muna ciki aka yi ko ba ma ciki aka yi. Ka je ka kalli wasu ƙananan hukumomin wanda ni na ci zaɓe, ka je ka ga sauran mutanen. To irin wayannan abubuwan ya kamata a ce mun zauna mun yi, ba wai zage-zage ba. Zage-zage ba su da tasiri, Malam Zaharaddin. Dole da mutane wanda suke kaman karnuka, su da kawai da an sako magana kawai haushi za su fara ha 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 ha. In ka ji tsoro shikenan, in kai tsayawarka ka rabu da haushin su, zaka ga babu abin da za su je su iya yi.
Kamar irin wannan maganar waɗannan mutanen ba za ta iya sauya maka ra'ayi ba kenan, misali fahimtar ka ta siyasa.
Amma dai na sani cewa To ta sauya min kaman yaya da ra'ayina?
Kuma duk wanda ya sani ya sani ina da ra'ayi da zan iya tsayawa akan ra'ayina, komai zai faru ma ya zo shi ya faru. In ba dan irin ɗaukar wannan matsayar ba, da ban kawo wannan matsayin da nake kai ba. Ka je ka bincika dalilan da yasa na tsaya zaɓe 2003. Ka je ka ga balahirar da aka yi da ni a 2007. Ka je ka duba ka gani a 2011 wanda suke wannan system ɗin. Iban zo wanda suke PDP Kwankwasiya, kusan da yawansu wanda aka yi waccan rigimar ta 2019 yanzu ba sa tare da PDP a Kwankwasiya. Amma ka je ka tambaye su ka ji irin wayannan barazana tana sa na fasa. Abin da zai mana linzami abubuwa ne guda biyu zuwa uku. Akwai kunya wacce ta hada da kara, ta hada da girmamawa. Dole ta karu, shekarun mutum yana karuwa. Kuma dukkanin mutum da ya ba mu gudunmawa a duniyan nan, ban taɓa kallon idonsa in ce masa ni bai ban gudunmawa ba. Na faɗa, na sake faɗa, har duniya ta tashi. Zan ci gaba da ganin girman shi Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso. No matter how wa'ancan mutanen da suke irin wannan haushin za su ce ba ruwana, mafi girman abin da zan yi shine zan ja gefe na yi shiru domin kada involvement ɗina ya sake janyo wa harkokin a embarrassment da cin mutunci. Amma ina tabbatar maka da cewa ban ga wani dalili da zai sa in ji tsoro ba. Shi yasa tun farko dama abin da mahaifina ya shawarce ni, tun da siyasa kake sanyi, ɗauki layi na adawa. Shi yasa daga Sumaila na yi taɓo. Ka san me ake nufi ko da taɓo a cikin harkar siyasar Kano, ko kuma ka ce za ka yi a Sumaila. Wannan duk magana da suke yi, ko a ida ma ni na gansu ma zan yi. Tun da ake yin wannan maganar, lokaci guda ne na mai da kwakwaran martani wanda har ta kai mu ga mun je mu a kotu, wanda shi ma ina da dalili na. Amma duk mutumin da muka zo muka yi tare da shi, ina ganin girmansa, ina yi masa fatan alkhairi, kuma ba na so in kana
To amma sanata kamar sanata kamar maganar nan ta kotu, mu karkare da ita, kamar domin ƙoƙarin sasanci haka, kamar akwai yiwuwar a nan gaba ka janye karar da ka kai?
Kamar me?
Misali, kamar akwai yadda za a yi
In janye kamar yaya?
Ko ku je ku sasanta ku sasanta.
To kamar yaya? Mutum ya je ya yi maganganu, saurara, mutum ya je ya yi maganganu da ba su da kan gado. Duk wanda magana ta je wajen sama dariya zai yi. Kana magana dala miliyan 80, naira biliyan 130 da wani abu fa kenan. Haka kenan, ina kan gado da tunani a cikin wannan maganar? Ko kuma ayyuka an ce an cinye kuɗinsu, ma'aikatan nan tana nan. Wallahi ban san wanda aka bawa aikin stadium ɗin Sumaila ba har zuwa yanzu, kuma ina ɗan majalisar, ban sani ba. Ba zan gaya ma abu da zai baka mamaki. Ai tunda na san tare muke, kuma akwai haƙƙi a tsakaninmu na jam'iyyarmu ɗaya, akwai haƙƙi na gobe za mu iya yin wani abu, kuma akwai tsari na ɗan adam, wani zai iya saɓa wani, kuma shi jagoran namu yana raye. Ba daɗi a ce ana ta irin wayannan abubuwan a gabansa. Ya rubuta takarda na yi, na ce masa wannan maganganun da kake faɗa akwai kuskure, ya kamata ka janye wayannan maganganunka dan ba daidai ba ne. Babu wata maslaha da girmamawa da ta fice mutum kai mai haka. Amma mutum ya zo ya sake maimaitawa cewa yana tsaye akan kujerarsa, yana tsaye akan maganarsa. Muka zo muka tafi kotu, muka zo wajen 'yan sanda, kuma mutum ya tafi kotu yana kar a kama shi. Wanda ni daji nake yi ana kiransa a kotun shari'ar musulunci, zuwa zai yi ya tsaya a kotun a ba mu rantsuwa, ni na rantse, wal bayyinatu ala mudda'i wal yaminu ala man ankara. Haka mai hadisi ya faɗa. Ya kawo hujjoji da dalilai na yi, ni in yi rantsuwa, ko ni in kawo hujjoji da dalilai cewa ban ba, ko shi a bashi rantsuwa. Shi yasa na je kotun shari'ar musulunci. Ɗaya kenan. Ko kuma daga baya na zo na koma gurin 'yan sanda, na tafi conventional court, higher court, zan je higher court da lauyoyina. Ji nake zai zo ya taho da tarin hujjoji, ya zo shi ya tabbatar da wannan maganar tasa. Ka zo kana cewa a'a, ka je kotu kar ta bari a saurari wannan karar. Ko shekara nawa za mu yi, za a yi baketin oda din, za mu je mu kotun. Gaya min maslahar da ta fice mutum ya yi ma laifi, ka ja hankalinsa, in ka yi min laifi ka janye maganar nan taka, ya ki janyewa. Haka kenan ba ni ba ne.
To yanzu tun da wannan zargin ya kai ku ga haka, kamar Sanata Kawu, kamar idan wasu dattijai a cikin Kwankwasiya ko a jihar Kano ma suka kira ku suka yi muku sulhu, Za ka goyi bayan wannan hanya misali ta wajen kotu?
In har gobe To ai ba ni ne za a kira a yi sulhu ba. Ai ni faɗa nake yi da shi, na ce maganganun da ka faɗa ba daidai ba ne, ka janye su. In yanzu nan ya ce maganganun da ya faɗa ba daidai ba ne, ya yi kuskure, shikenan magana ta ƙare. Amma idan dai yana ganin daidai ya faɗa, ya bari mu je kotun shari'ar musulunci, ga Ƙur'ani nan, ya zo da hujjoji, wal bayyinatu ala mudda'i wal yaminu ala man ankara. Ko baka fahimta ba?
To a ƙarshe a ƙarshe a ƙarshe Sanata Kawu.
Ko kuma mu je conventional court Da haka ji, ko kuma mu je conventional court. Amma babu wani, shine nake gaya ma, ba internal mechanism da za a warware matsala. Babu wani mutum da ya kira ni ya ce a'a, ya ma duba cewa ka gane ko tsakani da Allah mutumin nan da i maganan nan, ni ba trouble nake nema da shi ba, na aika masa cewa ya janye, ya ce a'a. Amma ba wani mutum da ya ce masa kai, idan dai maganan nan ba gaskiya kake faɗa ba, to ya kamata ka janye, in kuma gaskiya kake faɗa, to ku je ku kotu. Har yanzu ina kan bakana, kuma muna nan muna ci gaba.
A taƙaice dai idan za a yi sulhu, a bi hanyar sulhu, kai za ka bi ta domin a samu fahimtar juna tsakaninka da shi shugaban jam'iyyar NNPP na Kano.
Allah subhanahu wa ta'ala ya yi magana malam yau shekara dubu ɗaya da ɗari huɗu da wani abu, ba da shekara 1400 da wani abu, cewa fa in jana huka lil salbi, idan suka wanince ka ko suka matse ka akan ayi sulhu, fanja halahum, ka masance su a je ayi sulhu din. Ko da shirin yaudarar ka aka yi, Allah subhanahu wa ta'ala zai taimake ka. Ba wanda muke neman fitina ko abin nan tare da shi. Kuma duk lokacin da aka yi irin wannan, Allah sai ya taimaki wanda ya fi kallon abin da idan gaskiya. Ni shi ya yi min ga abin da na ce. Kaga kenan ba ni nake neman trouble ba. Muna da jam'iyya.
Cikin minti ɗaya, Sanata Kawu, cikin minti ɗaya, mun yi kamar awa ɗaya yanzu haka akan wannan batun na Kano. Na san jama'a jihar Kano da dama da suke kallon wannan tattaunawa ba za su so a kammala wannan tattaunawa ba, amma dole a sanya da za a yi wani lokaci a abin nan haka. Kamar menene saƙonka ga mutanen jihar Kano da suka kalli wannan tattaunawa?
Ni abin da zan ce musu, ina roƙonsu da su yi mana adalci, ka saurari maganar mu, ba wai ka ɗauki rabi ka koma da rabi ko kai ko meye, ka saurare ta, ka yi cikin adalci. A daga nan ka yi hukunci da abin da na faɗa da abin da ke fama faruwa a zahiri. Kuma wannan jiha dai ta Kano jihar mu ce. Abubuwa da yawa suna ta faruwa wanda ba a jin daɗi. Ya kamata mutane su nutsu, hankalinsu ya dawo jikinsu, su ga waɗanda suke janyowa abubuwan nan da suke faruwa na rashin jin daɗi a jihar Kano, shin su waye, me ya kamata kuma a yi? Ni magana ta kenan. Kuma duk gaba ɗaya dai wannan abin da muke yi, bai kamata mu ji tsoron wani ba, mu ji tsoron Allah. Mu sani akwai rana da za mu tsaya ga baki ɗaya mu, Allah zai tambaye mu abin da muka yi mai daɗi da mara daɗi, mu ba da labarin na duk abubuwan da muka aikata. Kuma duk wannan abin da ake yi yau, gobe za ta iya yin maganin mai ƙoƙari ko rago. Wayewar yau ɗin nan, gobe, jibi, gata, duk za ta ba da amsar waɗannan abubuwan da ake faruwa. Ni dai abin da na sani shine babu wani mutum da nake ƙoƙarin cin zarafinsa ko yi masa sharri, kuma babu wani mataki da na ɗauka wanda ya janyo wannan cece kuce da ake yi, illa mataki da muka yadda cewa zai zama maslaha, zai zama daidaito, zai ciyar da jihar Kano, zai ciyar da gwamnatin Abba gaba, kuma zai tabbatarwa da al'umma a mandate ɗinsu abin da suke so, ya kare musu mutuncinsu. Shi na ɗauka, kuma akan wannan a kansa nake. In ya yi wa mutum daɗi, in wannan abu ya yi daɗi, kaga shi kenan.
Sanata
In ma bai ma daɗi ba, to ni dai iya kayan da na kalla kenan, abin nan a iya kayan da nake kalla kenan, ka yi haƙuri da ni.
Sanata Suleiman Abdulrahman Kawu Sumaila, DW Hausa tana godiya sosai da muka kasance tare da kai tsawon wannan lokaci na awa ɗaya.
Ni ma na gode.
DCL Hausa, Hausa, Hausa.